Shi yasa iyaye mu kiyaye, haihuwan ɗa shi ya fi sauƙi. Mafi girma shine tarbiyyantar da shi, suna mai kyau, suna mai asali, auro uwarsa gidan dattawa. Sannan tun daga shekara 3 zuwa 4 a fara kai shi gaban malamai iya koyon karatu, karatu na addini da karatu na zamani. A wannan zamani ina wasiya ga iyaye da kuma 'ya'ya, duk wanda ya tashi a zamanin nan a koya masa karatun addini. A karatun addini ya fara da haddan Ƙur'ani. Na biyu, a sa shi ya karatun zamani. Mafi kankanta in dama ta samu, kada mutum ya karatu ƙasa da sakandare, ko da manomi yake so ya zama, ko da ɗan kasuwa yake so ya zama, ko menene, mafi kankanta kar a yi ƙasa da karatun secondary school. Saboda me? Shi karatun nan ba wai mai kuɗi yake mai da kai ba, akalla yana baka ɗan level of wayewa da zaka iya communicating da mutane, zaka koyi yaren magana, zaka iya rubutu, zaka iya karantawa. In an samu hali a kai ɗalibi akalla ya digiri guda ɗaya. In akwai hali a ba shi dama ya akalla guda ɗaya, ko da ko bayan nan ya shiga kasuwan ne. So mu karantar da 'ya'yanmu karatun addini, mu karantar da su karatun zamani. Na uku, mu koya musu sana'a. Shi yasa kake ga annabawa a cikinsu akwai tela, a cikinsu akwai kafinta, hatta annabawa suna sana'a. Sannan na huɗu, bayan wannan mu koya musu kyawawan ɗabi'u na girmama na gaba, karantar da su kunya, juriya, riƙon amana, sadar da zumunci. Waɗannan su ne mafi ƙanƙantan abin da za ka yi waɗanda ka haifa. Ya san addini, ya yi karatun zamani, ya koyi sana'a, ya koyi kyawawan ɗabi'u. Daga nan sai ka bi bayansa da addu'a Allah ya masa albarka. Duk uban da bai waɗannan al'amura ba, to ɗan yana bin sa bashi a wannan zamanin.